Littafin Komai Rintsi kashi na 11. Aliyu da Siraj ne suka nemi guri suka zauna suna jiran su Momi. Bai fi 5 minutes ba Momi suka fito, kowa ya ja kujera ya zauna. Nan Sima ta yi serving ɗinsu suna hira, daga bisani suka yi dinner. Allah sarki, wanda ya gabata a nan muka dakata, na gode. Bayan sun gama, Aliyu ya ce wa Siraj zai fita ko zai zo ya raka shi. Siraj ya ce shi kam yana gida, bacci zai yi don a gajiye yake. Aliyu bai kawo komai a ran shi ba, ya ce, "Gaskiya kam, to sai na dawo." Siraj ya ce, "A dawo lafiya." Suna gama sallamarsa, Aliyu ya fito ya nufi ɗakin Momi, inda ya tarar da Sima a ɗakin. Ko me suke cewa oho. Ya shiga da sallamarsa suka amsa, ya ce, "Momi, na fita." Ta ce, "To Aliyu, a dawo lafiya." Sima ta yi karab ta ce, "Ya Aliyu, kai da Siraj za ku fita?" Ya ce, "A'a, na ce mai ya zo mu je, ya ce a'a, zai huta, ni ma kuma ban dame shi ba dan na san a gajiye yake." Ta yi wani sign of relief, kuma duk Aliyu na kula da ita. Ya ce, "Ya dai, kun shirya wani appointment ne kam?" Ya yi tambayar cike da zolaya. Sima ta ji wani kunya ya kama ta, har da kai ya Aliyu? Ya gano me ya gano ne? Sai ta ce, "A'a, kawai na tambaya ne. Akwai wani series film da na gani ne ɗazun a system ɗin shi, su nake so ya yi mun sending." To, ta ƙarasa maganar tana kallon sa, murmushi a face ɗinsa, shi ma murmushin ya maida mata. Ya ce, "Okay, to sai ki ja, sai ki tashe shi, sai ki same shi kafin ya yi bacci, ni kan na fita." Ta ce, "To yayana, a dawo lafiya." Ya ce, "Allah ya saka, my little sister." Sannan ya juya ya fita. Duk abubuwan da suke cewa Momi na gurin, ranta na jin daɗi a ranta yadda ‘ya'yanta suke son junansu. Haka kuma kullum tana yi ma mai kowa mai komai godiya da ya haɗa mata kan ‘ya'yanta. Bayan Sima ta gama, ta nemi bayan ta yi arranging kayanta a wardrobe, sai ta ce, "Momi, sai da safe." Momi ta ce, "Allah ya kai mu." Sima ta ce, "Amin." Har ta fita sai ta dawo ta ce, "Momi, na manta ban ɗau system ɗin ba." Momi ta ce, "Gashi can kuwa yana caji, ina gama ya yi full charge ma." Momi ta ce, "Ai kuwa." Ta zare daga cikin cajin sai ta fita, ta fito wa da Momi da ƙofar. Kai tsaye side ɗin ya Aliyu ta nufa, inda ta tarar da Siraj a falo, shi ma yana shirin kiran wayarta kenan sai ga ta. Ta sallama ya amsa, sai ta ce, "Ya Siraj, mu je falo sai ka ɗan tura min series ɗin ɗazun nan." Ya ce, "Okay, mu je to." Ya tashi ya bi ta a baya har zuwa falon. Bayan ya tura mata sai suka ɗan yi hira kafin nan kowa ya je ya kwanta. Wannan kenan. Aliyu na fita ya nufi gidansu Fadwa, kai tsaye ya kira wayanta. Bayan ya isa ta ce ya shigo falon. Tana fitowa ya shiga falon ya ɗan zauna jiranta. Ba da jimawa ba ta fito da sallamarta ta shiga. Bayan ya ansa ta sami guri ta zauna a ƙasa, da ke shi ma a ƙasan yake. Ta gaida shi, ya amsa cike da nishaɗi a fuskarsa. Ya kira ta, "Mine." Ta ɗago kai ta kalle sa ba tare da ta ce mai komai ba. Ya ce, "Me yake damun ki ne?" Cike da nuna consulting ta ce, "Ba komai." Ya ce, "Akwai mana, har yanzu baki daina ɓoye mun damuwarki ba, sai yaushe kenan?" Ta ce, "Ba wani abu bane fa ya Aliyu kawai." Ya Aliyu, ya Aliyu kawai me? Sai ta yi shiru. Ya ce, "Sai me?" Ta ce, "Kaina ne ke min ciwo tun ɗazu." Ya ce, "Kai, subhanallah, have you take a medicine?" Ta ce, "Na sha tun ɗazu." Ya ce, "Ok, to Allah ya sauwaƙa mai." Ta ce, "Amin." A ranta tana jin daɗin word ɗin da yake kiranta da shi a ranta.
Ta maimaita sunan, "Mine." Ba su wani jimawa ba sai ya ce mata zai tafi, har mota ta raka shi, sannan suka yi sallama ya tafi, ita kuma ta dawo gida. Yana isa gida ya samu Siraj har ya yi bacci, sai ya shiga ya watsa ruwa, ya fito ya sa kaya ya kwanta, ya ɗau waya ya danna kira ma Faɗuwa. Ita ma time ɗin ta kwanta tana kan tunanin shi, sai ga call ɗinsa ya shigo. Ta ansa, ya yi mata ya jiki, ta ce da sauƙi. Daga ƙarshe ya yi mata sai da safe, sannan ya yi hanging call ɗin. Text message ta yi mishi, shi ma ya yi mata reply. Wannan kenan. Washe gari da hantsi Siraj ya yi shirin tafiya. Suka fito ta yi mai rakiya har da Momi. Sima bata so tafiyarsa ba, sai dai kuma shi ma ba a son ransa ba ne, yana da aiki ne a can, shi yasa Aliyu ma is going to Mrs bai so tafiyarsa ba, amma babu yadda za su yi, haka ta yi. Bayan sun yi sallama, bayan sun dawo ciki, sai Aliyu ya shirya ya fito ofis. Sima ko baccinta ta sha don yau ba su da school. Ta jima tana bacci, daga bisani ta tashi ta yi alwala ta yi sallah, kafin nan ta kira Siraj. Bayan sun gaisa sai take ce mai ya isa ne? Ya ce a'a, ya kusa isa dai tukunna, amma in ya isa da su waya. Ta ce to Allah ya kai shi lafiya. Ya ce amin. Sai ta yi hanging ɗin call ɗin. Yau Jalil autan Umma zai dawo gida Naija, don haka gidan ya zama busy, ana ta gyara da girke-girke kala-kala. Yau tun safe Taslim ke gidan ita da ɗanta Fahad, har ya yi wayo, dan yanzu haka yana nursery 2 ne. He is 4 years old. Sai wata 'yar aikin Umma mai suna Mina, wato Amina, dan yanzu Umma 'yar aiki ta nema. Bayan sun gama shirya komai da ko'ina, around 2 p.m. suka fita zuwa airport. Direba ne ya kai su. Umma da Taslim sai Fahad sun yi zaman jira na 10 minutes kafin jirgin su Jalil autan Umma ya yi landing. Murna wajen su ba a cewa komai. Jalil ya yi kyau, ya ƙara haske, ga wani kwarjini, he is just hard touch. Bayan direba ya gama sa mishi kayansa a boot na motarsa suka shiga, ya ja su zuwa gida. A motar Jalil yake ma Fahad wasa, shi kuma yana dariya don akwai shi da son wasa da dama. Tare suka haɗu aka yi lunch, ana ta hira yaushe gamo. Bayan sun gama sai Jalil ya tashi ya shiga ɗaki don hutawa. Waƙa ya kunna yana ji har ya yi bacci. Bayan ya tashi after sallar la'asar sai ya alwala ya sallah, ya fito falo inda ya tarar da su Umma suna ta hira, shi ma ya nemi guri ya zauna. Umma ta ce har an fito? Ya ce mata i kawai. Sai suka ci gaba da hiransu, yana ba su labarin school life nasu. Daga bisani suka koma maganan Faɗuwa, inda a ƙarshe Jalil ya ce gobe zai je gaida Baffa. Umma ta ce Allah ya kai mu, suka ce amin. Sai bayan sallar isha mijin Taslim ya zo ya ɗauke ta. Sai suka bar motar a gidan don a cewarsa baya son tana driving da daddare akan dan da safe direba zai zo ya ɗauki motan. Tun da safe Faɗuwa ke amai, ga zazzaɓi mai zafi, ga wani ciwon kai da ke damunta. Cikin yini ɗaya har ta ɗan rame. Momi bata gidan, ita kuma bata kira ta faɗa mata ba, don a cewarta ita bata son shan magani. Time ɗin da Momi da ta dawo har ta yi bacci. Bayan tashinta ne ta yi alwala ta yi la'asar sannan ta fito. A falo ta tarar da Momi a kwance kan three-seater, ta yi mata sannu da dawowa. Momi ta ce yauwa. Har Faɗuwa za ta wuce sai Momi ta kira sunanta, ta dawo ta yi ta ce na'am.
Momi ta ce, "Lafiyarki kuwa? Duk kin yi wani fari just today, just now." Fadwa ta ce, "Lafiya lau Momi, ciwon kai ne dai tun na jiya nake ta fama da shi." Bata ce mata ta amai ba don bata son ta ce a je asibiti kuma magani za a bata, ita kuma bata son ko kaɗan. Momi ta ce, "Ciwon kai haka ba za ki asibiti ba ko?" Fadwa ta ce, "Ni kam Momi na sha magani kuma yanzu bana jin zan yi bacci." Momi ta ce, "To, Allah ya sawwaƙa." Ta ce, "Amin." Ta bar wajen. Around 8 p.m. Suraj ya kira wayan Sima. Bayan sun gaisa suka ɗanyi hiransu abun sha'awa. Daga ƙarshe ya yi hanging, sai kowannensu ya aika ma ɗan uwansa da saƙon soyayya through text message kafin kowa ya yi bacci. Ko da Aliyu ya kira wayan Fadwa yau bai wani gane mata ba, amma a hakan ya mata uzuri ya ce ta yi tana jin bacci ne, amma ba damuwa, sai da safe ko. Wannan kenan. Washe gari da hantsi abban su Suraj na zaune akan kujera a gindin wata bishiya da ke gun hutawa a cikin gidan yana karanta newspaper. Suraj ne ya fito ya je ya same sa a wajen. Ya yi sallama, Abba ya amsa, ya nemi guri ya zauna, ya tsuguna ya ce, "Abba, ina kwana?" Abba ya amsa da, "Lafiya lau son, kana lafiya?" Ya ce, "Lafiya ƙalau." Sai ya ɗan yi jim na ɗan lokaci sannan ya ce, "Dama akwai maganan da nake so na faɗa maka ne." Abba ya ce, "To, ina jin ka," tare da rufe newspaper hannunsa yana kallon Suraj ɗin. Suraj ya yi jim kaɗan, dama akan, sai kuma ya shiru. Abba ya ce, "Dama akan menene? Go ahead ka faɗa min mana." Suraj ya ɗan nisa tare da tattaro confidence nasa ya ce, "Abba, akan Sima ne dama Abba. Ina son ta da aure kuma ita ma tana so na, mun fahimci juna da ita. Shine nake so a yi maganan aure ba da jimawa ba, tunda ni na gama karatuna har ina aiki, ita kuma ta gama secondary school har tana jami'a. Alhamdulillah." Abba ya ce kafin ya ce, "Na ji daɗi sosai da kuke neman ƙara haɗa danƙon zumunci. Gaskiya kun kyauta kuma Allah ya yi muku albarka." Suraj ya ce, "Amin Abba." Abba ya ci gaba da, "Sannan maganan aure kar ka damu, in Allah ya yarda kar ka damu, ni na san yadda za a yi na haɗa ku. 24 ga wata mai zuwa, Nuwamba kenan. Yanzun nan zan kira shi mahaifin naku in sanar masa, shi kuma zai yi murna sosai." Suraj ya yi farin ciki sosai mara misaltuwa ya ce, "Godiya nake Abba." Abba ya ce, "Ba komai, tashi ka je, in ka shiga ka kira min mamanka." Suraj ya ce, "To shikenan." Ya miƙe ya nufi cikin gida yana sanar da mamansu Abba na neman ta. Kai tsaye ya wuce ɗakinsa, ya rasa ta ina zai fara murna, kawai sai ya ɗau wayarsa ya kira Sima ya sanar da ita. Wannan kenan. Farwa ne da Sima a bayan mota, direba zai kai su school. Da ƙyar Farwa take magana don ba ta jin daɗi kwata-kwata. Sima ta yi, "Haba, mu je asibiti mana," amma ina, Farwa ta ƙi fir. Haka ta ƙyale ta har suka isa school ɗin. 11 a.m. suka fito a lecture, suka je suka nemi guri zama kusa da school cafeteria suna ɗan hiransu jifa-jifa. Wayan Sima ne ya yi ringing, ta ɗaga. Hamma Ji Muhammad. Wa alaikum salam. Siraj ne. Bayan sun gaisa yake faɗa mata yadda suka yi da abbansu. Ta yi murna sosai, daga bisani ya yi hanging. Ta sanarwa Fadwa har da date ɗin da Uncle Ahmad ya sa musu. Murna a wajen Fadwa ma ba a misaltuwa. Can suka hango direba, babu ɓata lokaci suka miƙe zuwa inda mota take suka shiga gidan baya suka zauna. Farwa ya kai su sannan ya koma gidan. Dama direban gidansu Sima ne. Suna shiga cikin gidan Farwa Ta faɗi a daddafe ƙofar falon mominta sanadiyar jiri da ya ɗebe su. "Subhanallahi," Momi ta ambata ita da Sima, da ƙyar suka ɗaga ta, bata ma san inda take ba, suka kai ta mota, direba ya kai su asibiti. Wani room na ga an shiga da ita, sai time ɗin Momi ta kira haka ta sanar da ita halin da ake ciki, dan tana side ɗinta bata ma san abin da ke faruwa ba. Bayan ta sanar da ita, sai ta kira momin Sima ta faɗa mata. Bai fi 30 minutes ba haka ta iso. Bayan kamar 10 minutes kuma sai ga momin Sima ta shigo. Duk sun ruɗe suna jiran fitowar likita. Bayan kaman 5 minutes sai aka fito da Faɗuwa, aka yi wani ɗaki da ita, aka sa mata drip. Likita ne ya fito ya ce, "Waye ya kawo mara lafiyan nan?" Momi ta ce ita ce. Ta ce to ta biyo shi ofis ɗinsa. Suna shiga ya nufi ya nuna mata gurin zama, ta zauna, sannan ya fara, "Ya ba ku zo da mijinta ba?" Momi ta zama confused, sai kuma ta ɗaure ta ce, "Ba ta da miji. Me ya faru?" Likita ya nisa ya ce, "Amma it is weak, ciki ne da ita." Wani irin bugawa zuciyar Momi ta yi, sannan ta ce, "Ciki kuma?" Ya ce, "Of course, ciki mana, ciki na tsawon wata 3 ma kuwa." Taron annan kai ana wata ga wata kenan. A take gun Momi ta sume. Likita ya yi sauri ya fito ya yi magana ma wasu nurse, suka zo da six bed suka ɗauke ta suka fito da ita. Momi ce ta ce, "Subhanallah," daga an fito da sick body na Momi. Faɗuwa da sauri suka yi kan likita, ita da Hajja Kaka da Sima, kowa da irin tambayar da yake yi mishi. Bai samu daman ba su amsa ba, sai kawai ya ce, "I need to go and look after her," sai ya wuce zuwa emergency room da aka kai ta. Sima bata san sanda ta zauna a ƙasa gurin ba, duk sun ruɗe. Sai a lokacin Hajja Kaka ta yi tunanin kiran Baffa ta sanar shi abin da ke faruwa. Babu ɓata lokaci shi da Anty Rauda, dama ba su tafi ba sai gobe, suna isowa babu ko gaisawa Baffa ya ce, "Ina aka yi da su?" Momi ta nuna mai emergency room ba tare da ta ce komai ba. Bayan kamar 15 minutes sai ga likita ya fito da nurse a bayan shi, suka kai Momi wani room. Baffa ne ya yi saurin taran shi ya ce, "What wrong with both of them?" Likita ya ce su je office. Baffa kuma ya ce, "We are all family members, just tell us." Likita ya ce, "Alright." Ita dai maman ta yi fainting ne a sakamakon jin abin da ya samu 'yarta. Ƙirjinta ne ya kumbura. Sima ne ƙirjinta ne ya soma dukan uku uku. Kowannensu ya tsorata da jin maganar, kuma kowa da irin tunaninsa kan me ya samu Faɗuwa haka. Likita ya ci gaba da cewa, "Right now she is really confusing her. Ta samu bacci ma, kuma insha Allah idan ta farka za ta dawo daidai." Baffa ya ce, "Me ya samu Aisha kuma?" Likita ya ce, "She is 3 months pregnant." A taƙaice. "What?" In ji Baffa cike da rashin yarda da maganar likita. Daidai nan Aliyu ya shigo kuma ya ji abin da likita ya ce. Ya ƙaraso gaban likita yana kallonsa ya ce, "Can I say that you don't know work you should call you a likita ya ce. Likita ya buɗe shi ya ce, I am telling the truth." Kowa jikinsa babu daɗi, kuma kowa da irin tunanin da yake yi a ransa. Gurin ya yi tsif sai kukan Sima da take yi tun ɗazu a ranta tana mai ƙaryata zancen likitan. Can da aka rasa mai cewa komai.
Sai Baffa ya nufi ofis ɗin likita, nan ya same shi zaune yana wasu aikace-aikace. Ya ce, "Za mu iya ganin yarinyar yanzu?" Likita ya ce, "Eh, ina ga ta tashi dan ɗazu bacci take yi." Baffa ya ce, "Okay, where is the room?" Likita ya ce, "I'm coming." Sai ya kira nurse ɗin da ke kula da Faduwa yana tambayar ta ko patient ɗin nan ta tashi a bacci. Nurse ɗin ta ce, "Eh, ta farka." Sai ya ce, "To, ta zo ofis nashi yanzu." Sai ya je sai ya ajiye. Ba a jima ba ta shigo, ya ba ta umarnin raka su ɗakin Faduwa. Ta ce to, sannan ta yi gaba. Baffa na biye da ita har suka fito waje. Ya ce musu mu je tare da yin gaba suna bin su a baya. Suna shiga ɗakin nurse ɗin ta yi waje ta bar su. Sima sai ta je da gudu ta rungumi Faduwa tana kuka. Farwa ta ce, "Me kike kuka? Na ji sauƙi ai. Likita bai faɗa miki ba ne? I will alright, so stop crying yourself. Kin ji?" Baffa ne ya ce, "Yi mana shiru mutumiyar banza kawai. Ina miki kallon mutumiyar kirki, ashe ba haka ba ce? Haba Aisha, kin cuce mu, kin cuci kanki wallahi." Farwa da bata san me ke faruwa ba ta fashe da kuka ta gagara cewa komai, sai tunanin da take yi a ranta na me ta yi ma Baffa yake fushi da ita haka, kuma ta ga babu walwala a fuskar kowa a wajen har da Aliyunta. Da ƙyar Momi ta iya yin magana ta ce, "Haba Faduwa, yanzu abin da kika yi kin kyauta ma kanki kenan? Kin wa kanki adalci? Kin wa iyayenki adalci a rayuwanki? A rayuwanki me kika nema kika rasa a rayuwanki? Gaskiya kin ban mamaki, kuma mutum ba abun yarda ba ne." Tana kaiwa nan ta fice da sauri don kuka ne yake shirin zuwa mata. Farwa ne ta ɗago jajayen idanuwanta da suka sha kuka ta ce, "Sima, tell me please what going on? Me na yi? Me ya same ni haka? Me ya same ni haka ne?" Ta ƙaraso gurin ta hau dukanta, "Mutumiyar banza kawai. Wa za ki mayar shashasha a nan? Ai kin fi kowa sanin abun da kika yi. Banza butulu kawai." Da ƙyar Sima da Aliyu suka ƙwace ta dan Baffa fita ya yi ya bar su a wajen. Aliyu ne ya ce, "Ki yi haƙuri Hajja, kar ki yi sanadiyar mutuwar abun da yake cikinta. Ai gwanda ya mutu ko ma huta da wannan takaicin, 'yar iska kawai." Ta wuce ta fita a ɗakin tare da bugo ƙofar don ta ji sanyi a ranta. Sai a lokacin Faduwa ta san abin da yake faruwa. Allah sarki, duka duka nima ɗan Bello a nan zan dakata, mu haɗu a na gaba. Na gode.